Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo maku da update guda biyu a kan Ruby. Update na farko, zan yi magana dangane da wallet na ainihin Ruby. Update na biyu kuma shi ne zai zo daga ƙarshe, zan yi magana dangane da KYC na Ruby da kuma yadda za ku yi apply ko kuma ku samu damar yin KYC a wannan watan na ainihin October. Yawwa. Idan yau ne fara yin shigowarka wannan tasha, to ga alamar subscribe, sannan ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ainihin amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Yawwa. Da farko ban yi ainihin claiming ba a yau, ga nan zan yi claiming na yau domin in samu coins ɗina na yau kenan. Yawwa, magana ta farko wadda ainihin zan fara maku magana dangane da wallet. Akwai mutane da dama waɗanda suka riga suka yi losing na wallet ɗinsu, sannan kuma ba su san yanda za su yi ba wajen dawo da wallet ɗin. To har ga Allah, in dai ka riga da ka yi losing ɗin wallet ɗinka kuma baka da wani passphrase wanda za ka ainihin dawo da shi, to kai creating ɗin sabuwa in dai baka KYC ba ko kuma baka sai coins ka ajiye a ainihin cikin ita wannan wallet ɗin ba. To sai dai kai creating ɗin wata. Idan kuma ya kasance wajen creating ɗin ita wannan wallet ɗin ka ƙara yi ta faɗi, ka ƙara yi ta ɓace, ka ƙara yi, to har idan kai sau uku, to ka je ka ɓoye wannan passphrase ɗin dan shi ne last chance naka na ƙara yin creating. Har idan kai creating sau uku, to ba za su ƙara baka dama ka ƙara creating ɗin wata wallet ɗin ba, wannan kenan. Sai kuma magana ta biyu akan siyan ainihin Ruby kamar guda biyu ka ajiye a cikin wallet ɗinka. Har idan akwai wani mentor naka ko wani wanda kuke alaƙa da shi kuma yana da ainihin wannan wallet ɗin taka, ko kuma in ce yana da kuna da alaƙa da shi, to ka tura mai ainihin wallet address taka domin ya ainihin saida maka shi wannan Ruby ɗin guda biyu. Yanda za ka tura wallet address ɗin, idan ka shiga wallet ɗinka, kun gani, idan kuka kula ina da Ruby guda biyu a nan gurin, kun gani ga Ruby nan guda biyu, shi ke da darajar $11 a yanda suka rubuta kenan. To idan za ka siya, ga inda za ka danna nan inda aka rubuta receive, za ka zo nan gurin da aka rubuta receive sai ka taɓa misali, sai ka tura mai address. Za ka iya copy ɗin address ɗinka, za ka iya kuma ka tura mai address ɗin kai tsaye ba tare da ainihin wani abu ba. Wannan kenan. Sai magana ta biyu shine akan yawwa, to zan ma ƙara ainihin sanar da ku, ku daure ku sayi Ruby ɗin nan ku ajiye, wannan kenan. Sai magana ta biyu akan KYC. Shi wannan KYC ɗin, kamar yadda kuka sani, mun yi ainihin magana, na yi bidiyoyi sosai akan KYC ɗin nan. Idan kai sabo ne, dole sai kai kwana 30 kana yi, sannan suna buƙatar Ruby ya kasance ga nan complete ownership information over 30 days, wannan kenan. Za ka yi kwana 30 kana wannan mining ɗin. Sannan exploit at least 30 Ruby, ya kasance kana da Ruby ƙwaya 30 a wannan kwanakin 30 da za ka yi kana ainihin wannan. Ya kasance dai ka tara Ruby 30, ko da ka wuce kwana 30 ɗin, ya kasance kana da Ruby 30. Sai wannan shine na ƙarshe wanda shi muke jira su bamu. Yanda za ka yi shine ka je ka yi updating na Ruby naka. Idan ka san bai da updating, ka je ka yi updating, saboda watan nan kada ya fita Ruby ɗinka baya ainihin Rubyn ka, application ɗinka ba updated one ba ne ba. Wannan kenan, saboda za a iya yi baka, saboda iya mutum 500,000 za su yi ma KYC a wannan watan. Wannan kenan. Wanda ke da buƙatar update akan shi wannan ya je cikin Telegram, saboda zan rinƙa ɗora update na Ruby da sauransu. Ka je cikin Telegram ka yi searching ɗin Aminu Tech, haka za ka rubuta. Idan ka sa Aminu sai ka sa T, sai E, sai C, sai H. Wannan shi ne. Idan ka sa Aminu sai ka sa Tech kamar yadda na rubuta muku, TECH. Za ka ga logo na wannan YouTube ɗina, sai ka taɓa kai joining saboda ka rinƙa samun update, kada abu ya wuce ka. Wannan kenan. In dai ka san kana mining ɗin Ruby, to ka je kai joining ɗin wannan channel ɗita na Telegram. Wannan kenan. Idan kuma kana mining ɗin shi kai tsaye dai, abin da na ce muku dai, a je a yi updating na application ɗin Ruby saboda za a iya yi baka. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.